قناة الموعظة السلفية تقدم.
نعم، قال الشيخ رحمه الله تعالى: كان الدليل على هذا العهد الذي ذكره، قال أي النبي صلى الله عليه وسلم: خمس صلوات افترضهن الله عز وجل، من أحسن وضوءهن وصلاهن لوقتهن وأتم ركوعهن وسجودهن وخشوعهن كان له على الله عهد أن يغفر له. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallah biyar Allah subhanahu wa ta'ala ya farillatan da wa'annan salloli, duk wanda ya yi su daidai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci a yi su, yadda manzala sallallahu alaihi wasallam ya koyar da a yi su. Qala wa man ahsana wudu'ahun, duk wanda ya kyautata mi arwallansu, yadda arwallan nasu, wa sallahunna liwaqtihin, kuma yayi sallolin nan a lokacin su, wa atamma ruku'ahunna wa sujudahun, kuma ya cika ruku'in wa'annan salloli da sujudukin wa'annan salloli, wa khushu'ahun, da kuma khushu' na wannan salloli, kana lahu 'ala Allah ahdun an yaghfira lah. Mutunan nan yana da alƙawali wajen ubangijin shi subhanahu wa ta'ala ya yafe mishi duk zunuban shi. Kenan akwai sharti, kaga duk wajen arwalla, tunda yawancin mutane ana arwallan ma ba daidai ake ba. In ka zo ka gaya mutum a ce tun ba yi ubanka bai wannan yake arwalla, to ai ba dadewa ba ne. Ha? Abubuwa da yawa baka iya ba. Yanzu gini kake so a yi maka, sai ka taika na wanda zai ma gini, kuma yana wa warin jikanka ne. Ka gane abun ba haka nan ba kenan, ba fannin kanka wallahi haka ne. Wani tsoho wata rana yana tune tun ana yara ana sallah sai ya bace aka gaya mishi. Wani to babba ne ake ga wani shehu ne wanda suke biye da shi kai malam za ka shi magana wannan tun ba yi ubanka yake karatun Qur'ani. Ya gane to abun ba haka ba ne. Kenan qala wa man lam yaf'al, duk wanda bai yi wannan ba, qala falaysa lahu 'ala Allah ahdun in sha'a ghafara lah wa in sha'a 'azzaba. Duk wanda bai yi wa'annan abubuwa ba almutaqaddima qabla as-salah, yadda aka ce yayi su, kenan mi bai da alƙawari wajen Allah subhanahu wa ta'ala, in ya so ya gafarta mishi, in ya so kuma ya azabtar da shi. Qala wa ala alihi wa sahbihi al-atqiya al-barara, kuma da cewa yusalli wa sallim ala ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-atqiya, masu tsoron Allah, al-barara min al-birr ay kathratul khair. Qala wanda masu alkhairi da yawa, alladhina naqalu ilaina ibadata, wa'anda suka ruwaito muna yane min zala sallallahu alaihi wasallam ibadodin shi, wa salata, tunda as-salah yana cikin ibadodi, bal min a'zamil ibadat. Qala wa aqwala, kuma suka rawaito muna maganganun manzala sallallahu alaihi wasallam, wa af'ala, da kuma ayyukansa, wa ja'aluha wahdaha lahum madhhaban wa qudwa, kuma suka sa wannan abu kawai gaban su me madhhaban, yani hanya da suke bi shine madhhab, wa qudwa, da abun da ake koyo da shi, wa ala man hadha hadwahum wa salaka sabilahum ila yawmiddin, kuma da wanda ya ɗauki hanyar su ai zuwa ga ranan qiyama. Qala wa ba'd, qala fa inni lamma intahaytu min qira'ati kitab as-salah من الترغيب والترهيب للحافظ المنذري رحمه الله تعالى وتدريسه على بعض إخواننا السلفيين، وذلك منذ 4 سنين، تبين لنا جميعا ما للصلاة من المنزلة والمكانة في الإسلام. ما نيتي شوى سد سكا جمع وانا للتاهي نا المنذري الترغيب والترهيب، littahi ne nafis jiddan, Yace cewa dan Sheikh yana da ta'aliqat akan shi, yace cewa sadda suka iya gama karantar da wannan littafi, sai ya bayyana cewa, yace gare shi daga da wa'anda ɗalibai cewa ya matsayin da sallah take da shi cikin musulunci. Tun wannan littafi at-targhib wa tarhib kaman kwadaitar da tsoratar da, zai kawo hadisai da za su kwadaitar da kai akai abubuwa da yawa. Sai kama masalan babu sala, sai kwadaitar da kai akan falalan da ke sallah, kuma yana yiwa sai tsoratar da kai da wanda ya bar sallah azabar da ke gare shi. Ka gane, yace cewa da suka gama littafin nan ya bayyana ga duk wanda ya halarci wannan littafi cewa ya san matsayin da sallah take da shi a musulunci. Yace cewa wama liman aqamaha wa ahsana ada'aha min al-ajr wal fadl wal ikram, kuma wanda ya tsaya yayi sallan nan yadda aka umurce shi, abun da ke gare shi ga dangance da ajr, lada da falala da ke gare shi, da kuma yadda ubangijin shi subhanahu wataala zai karrama shi. Wa anna dhalika bi khilafi ziyada wa anna hadha yakhtalif ziyadatan wa naqsa, wannan zai bambanta kamar ladan da zaka samu da karrama da Allah subhanahu wataala zai yi maka, kenan ya danganta da ƙara da kai da tauya da kai. Ka gane, akwai wani wuri ka yi abin da ba a ce ka yi ba, akwai wani wuri da abin da aka ce ka yi ba ka yi shi yadda aka ce ka yi ba. Ka gane? Qala binisbati qurbiha aw bu'diha min salatin nabiy sallallahu alaihi wasallam, kenan daidai ladanka daidai kamancin sallar ka da sallar manzala sallallahu alaihi wasallam. Don in ta yi kusa ga sallar manzala sallallahu alaihi wasallam, ladan yayi yawa. In ka yi nisa kuma ladan zai yi kaɗan, yana wata ma ba ladan ma za ka samu ba. To ka gane, aiwa, tunda akwai wannan da yawa da sun ke wasu abubuwa da addini bai kawo shi ba. Yace cewa kalama ashara ila dhalika biqawli, yadda manzala sallallahu alaihi wasallam yayi ishara da maganan shi, innal abda la yusalli salata ma yuktabu lahu minha illa ushruha, tus'uha, thumunuha, subu'uha, sudusuha, khumsuha, rubu'uha, thuluthuha, nisfuha. Manzala sallallahu alaihi wasallam yace cewa bawa zai yi sallah, amma yana cikin sallar shi ba za a rubuta mishi ba, sai dai cikin 10 ɗai kawai za a rubuta mishi. Ha? To wani ko cikin 10 me cikin in an raba ladan tara, guda kawai zai samu. Wani ko an yi an raba ladan takwas, guda ne zai samu. Wani ko an raba shi bakwai, guda ne zai samu. Wani ko an raba shi shidda, guda ne zai samu. Wani an raba shi bakwai, biyar, sai ya samu guda. Kenan duk wannan suna da rabo akthar min wa'ancan. Yace wani ko in an raba shi a huɗu zai samu guda, kenan wannan ya samu. Wanda aka wani ko in an raba ladan uku, guda ne kawai yake da shi. Wani ko in an raba da ladan biyu, yana da guda. Ka gane, kenan mutane suna tsaye cikin sahu guda, amma za ka ga bambancin da yake ladan sallah. Kenan tun arwallarka haka zo ka tsaya sallah. Da shi kenan mutum ya yi yadda zai yi sallah shi ta yi kamanci da ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana so ya samu lada mai yawa. Walidhalika fa inni nabbahtu al-ikhwan ila annahu la yumkinuna ada'aha haqq al-ada' aw qariban min illa idha علمنا صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم مفصلة. Yace Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, yace dan shi yace ma ƴan uwa da suke wajen shi, malaman tullabikin nashi, yace kenan kun ga abun hoyar da yake, kenan ya ne za mu yi sallah, sallah mu ta yi irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta yi kusa? Wallahi ba za ta yi ba sai ka karance ta. Ka gane, ba za ta yi ba sai ka karance ta. Kenan dole mu nemi wannan ilimi, ya ne sallar manzo Allah ta shi, yace mufassalatan, kuma ka santa mi filla filla, ko ka santa dalla dalla shi. To la tu'akhidhuni.
Yace wa ma fiha min wajibatin wa adabin wa hay'at wa ad'iyatin wa azkar. Kun mu san abun da yake cikin sallan nan ta abubuwan da na wajibat ne, abubuwan da wajibi ne cikin sallah, da kuma adab, ladubba da suke cikin sallah, wa hay'at, da kuma sura na sallan ya ake yin ta. Zaga wani ya zo ya tsaya ya yi haka a lanƙwashe, ko wani ya tsaya ya haka, la, ya ne ake tsaya kenan, wannan ma suran ma ka santa. Yace wa ad'iyya, kun mu san azkar kin da ake yi. In ka yi kabbara, ya ne ake cewa takbir kin ya ce wani ya ce Allah akbar, la, ko Allahu akbar ko akbar. Duk malam duk baka shiga sallah ba asalan, tunda wannan takbir ake shiga sallah, kai baka ma shiga ba. Ka gane kenan wa'annan duka a san azkar kin ya ne ake. Kuma in kai takbir, kayan kai qira'a, mi kake hodi? Akwai abin da manzo Allah sallallahu yake hodi, dole ka san shi, ka hode shi kayan ka fara qira'a na Fatiha. Qala wa azkar, kuma ka san zikirorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. In yana cikin sujudi me yake hodi, yana cikin ruku me yake hodi, ka gane duka ka san su. Qala thumma harasna ala tatbiqi dhalika qala amaliyan. Kenan in mun yi neman ilimin wannan, kun mu zan muna da kuzari na sanin ya ne za mu tabbaka shi a aikace. Qala fa hina idin narju an takuna salatuna qala tanhana anil fahsha'i wal munkar. In dai mun yi haka, mun nemi ilimi, kun mun zo mun yi ƙoƙari mu aikata shi a aikace, mu yi shi, to nan za mu yi zato sallan mu ta hana mu fahsha, ta hana mu munkar. Kenan wani zai ce ni ina sallah, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana haka ina ka fahsha, tana wana munkar. Amma kun gashi nan yana sallah kuma yana yin abubuwan da yake yi. Yake nan kenan me ya a'a, kenan kai ne baka yin sallan ka yadda kai kamata. In ka yi ta yadda ya kamata, za ta hana ka wannan abubuwa. Kenan kuskure wajen wa yake? Wajen ka yake, ba wajen aya ba yake, ba wajen sallan ba yake. Qala wa an yuktaba lana ma warada fiha min ath-thawab wal ajr. Kuma in mun yi wannan za mu yi zato a rubuta muna abun da yake cikin wannan nami na fadla da kuma na rabo da za a rubuta muna. قال ولما كان معرفة ذلك على التفصيل يعتذر على أكثر الناس حتى على كثير من العلماء. Yace yanzu da aka gani kenan irin wannan mutum ya sallah irin wannan, yawancin mutane ba za su samu hanyar su yi wannan. Yace ko ga malumai ma. Qala li taqlidihim bi madhhabin muayyan, dan mi? Dan suna qallada, suna bin wata madhhaba muayyana, suna ban saka wannan ya ce maka shi Shafi'i wa Hanafi ne, wannan ya ce maka shi Maliki ne, wannan ya ce maka shi Shafi'i ne, wannan ya ce maka shi Hanbali ne. Dan an yi wani lokaci a cikin haram mihrab huɗu ne akwai, kowa da nashi. Yan Shafi'an Hanabila ba su bin Shafi'iyya, yan Shafi'iyya ba su bin Hanafiya, kowa yana bin. Balle da yan Hanafiya suke cewa, suka ce wani hadisin ƙarya ce, sun ce wai manzala ce cewa Abu Hanifa siraju ummati, sayati fi ummati rajulun ismuhu Muhammad ibn Idris asharru ala ummati min Iblis. Ka gane, sun ce wai suna Shafi'iyya cewa imamin Allah manzala ce cewa sirajul umma shine Abu Hanifa, inda kana so ka samu daidai sai ka bi hanya Abu Hanifa. Yace cewa wani zai zo cikin al'umma na ya yi Iblis sharri, sunan shi Muhammad bin Idris, suna ne me Ash-Shafi'i. Dan sai suna gani cewa ma baka auren Shafi'iyya, wani sun sassauta suke a nunazziluhum manzilata ahlil kitab. Qailuhum ya ce cewa laqad zana al-bilad wa man 'alayha
Ka gane, a maida su kamar ahlul kitab, kamar Yahudu da Nasara kenan,
Abu Hanifa bi ayatin wa ahkamin wa atharin ka ayati zabur ala fama bil mashriqayn lahu nadhirun wa ma bil maghribayn wala bi Kufa, fala'natu rabbina adada ramlin ala man radda qawla Abi Hanifa.
wannan ai wannan abubuwa idan shi wannan khatar kin mazahib kin nan abu
Yani wannan abu yani ba'ida jiddan, bal suna gani cewa nusus kin na Qur'an wa sunna, yadda wani cikin su yace cewa kullu ma khalafa madhhabuna, qala kullu nassin khalafa madhhabuna fa hiya mu'awwalatun aw mansukha. Duk aya da ta kauce ma mazhab Abu Hanifa, sai dai tana da wani ta'awili da ba wannan ba, ka gane ko ai naskhin yanta ba ta aiki. A shahafa ko a lokacin ya kai ko? Tayi za mu yi sallah sai mu ci gaba da wannan. Barakallahu.